الأمر الأول: حسن الظن بالله. قال تعالى: أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون. وثبت في الحديث القدسي أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: قال الله جل وعلا: أنا عند ظن عبدي بي، إن ظن خيرا فله، وإن ظن شرا فله. قال ابن حجر: أي قادر على أن أعمل به ما ظن أني فاعل به. قال سفيان الثوري رحمه الله: أحسنوا بالله تعالى الظن، لله در من قال: إن كان لا يرجوك إلا محسن، فبمن يلوذ ويستجير المجرم؟ ما لي إليك وسيلة إلا الرجا وجميل عفوك، ثم إني مسلم. الأمر الثاني: الصبر. قال تعالى: إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. وقال صلى الله عليه وسلم في الحديث القدسي: واعلم أن النصر مع الصبر. الأمر الثالث: تقوى الله وطاعته. قال تعالى: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتق الله ومن يتوكل على الله فهو حسبه. قال الإمام ابن الجوزي: ضاق بي أمر أوجب غما لازما دائما، وأخذت أبالغ في الفكر في الخلاص من هذه الهموم بكل حيلة وبكل وجه، فما رأيت طريقا للخلاص، فعرضت لي هذه الآية: ومن يتق الله يجعل له مخرجا. فعلمت أن التقوى سبب للمخرج من كل غم، فما كان إلا أن هممت بتحقيق التقوى فوجدت المخرج. الأمر الرابع: الدعاء. قال تعالى: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم، إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. وقال صلى الله عليه وسلم فيما أخرجه ابن ماجه عن سلمان عن النبي عنه صلى الله عليه وسلم: إن ربكم حيي كريم يستحيي من عبده أن يرفع إليه يديه فيردهما صفرا. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, wannan huɗuba ta yau a wannan rana ta Juma'a, wadda ta dace da 26 ko wani abu makamancin wannan ga watan Jimada Athaniya, bayan hijiran manzon tsira annabin rahama Muhammad dan Abdullahi salawatu rabbi wa salamuhu alaihi daga Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda ya dace da 20 ga watan Janairu shekara ta 2023 miladiya in sahal khabar, a wannan masallaci mai albarka na Juma'a, wato Masjidu Abi Dharril Gifari da yake a nan Garki, babban birnin tarayya Abuja. Wannan huɗuba takenta ko unwaninta shine sauƙi bayan tsanani. Bayan godiya da yabo da jinjina da muke tabbatar da su ga Allah subhanahu wa ta'ala tare da shahadataini, salati da sallama su tabbata ga fiyayyen halitta, farin jakada Muhammadu dan Abdullahi salawatu rabbi wa salamuhu alaihi, da alayensa da sahabbansa da duk waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Ya ku yan uwa musulmi masu girma, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara cewa rayuwa ba za ta dawwama akan yanayi guda ɗaya ba. Ubangiji ta'ala ya ƙaddara ya kuma tsara rayuwa ta kasance a bisa mabambantan halaye da kuma yanayi nau'i daban-daban. Wasu lokuta yanayin farin ciki da walwala da jin daɗi, ana nan sai abu ya juya ya koma ƙunci da baƙin ciki da damuwa. Wasu lokuta ana cikin tsanani, sai abu ya juya sai kuma a samu sauƙi. Wasu lokuta ana cikin wato tsananin ƙunci da damuwa da fitina ta rayuwa, ana nan kuma sai kaga Allah ta'ala ya kawo sauƙin al'amurra, ya kawo gyaruwar abubuwa, yanayi ya koma daidai.
Ubangiji ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani, a cikin suratu Ash-Sharh, aya ta 6, ta 5 zuwa ta 6, yake cewa fa inna ma'al usri yusran, hakika tare da tsanani akwai sauƙi. Inna ma'al usri yusran, hakika tare da tsanani akwai sauƙi. Al'allama Abdurrahman ibn Nasir As-Sa'idi, Allah ta'ala ya masa rahama, ɗaya daga cikin manyan malaman tafsiri, yake cewa a ƙarƙashin tafsirin wannan aya cewa wannan bushara ce mai girma daga Allah Maɗaukakin Sarki akan cewa duk sadda aka samu tsanani da wahala, to babu shakka sauƙi yana tare da wannan tsanani. Kai ko da a ce wato tsanani ɗin da wahala da ƙunci da damuwa da ake ciki zai nemi wurin ɓuya, ya je ya shiga ramin damo ya ɓoye kansa, to sauƙi zai bi shi har cikin wannan ramin, ya shaƙo shi, ya kamo shi, ya fito da shi domin al'umma su samu sauƙi. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, sai malam ya ce wannan kowa ya tabbata ne saboda fadar Allah Maɗaukakin Sarki da ya ce sayaj'alullahu ba'da usrin yusra, da sannu Allah zai sanya sauƙi bayan tsanani. Kuma kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake faɗa a cikin hadisi wanda hadisi ne alhadithul qudusi, cewa wa inna ma'al faraji, ko wa inna ma'al faraji, wa inna ma'al karbil faraj, ko wa innal faraja ma'al karb. Hakika buɗi da sauƙi da samun daidaituwar abubuwa yana tare da baƙin ciki da damuwa. Sannan wa inna ma'al usri yusran, hakika tare da kowane irin tsanani to akwai sauƙi tare da shi. Abdurrahman ibn Nasir As-Sa'idi wato ya ci gaba da cewa da aka faɗi kalmar al'usru ta hanyar yi mata ma'arifa, aka sa mata alifin da lamun, sannan kuma aka maimaita ta a haka, fa inna ma'al usri wa inna ma'al usri, to wannan yana nuna cewa wato al'usru ɗin guda ɗaya ne, wahala ce ko tsanani ne ko damuwa ce guda ɗaya. Amma da aka yi tankiri, aka nakkara kalmar yusr, aka kawo ta wato bitanwin, aka ce yusran, to wannan yana nuna sauƙi ne nau'i iri biyu. Don haka babu yadda za a yi tsanani guda ɗaya ya rinjayi, ya samu galaba a kan sauƙi wanda zai ta tahowa daban-daban. Ma'ana dai duk sanda Allah ya jarraba bawa da wata fitina ko wata damuwa kuma ya yi da sabu, sauƙi zai biyo baya da ma kuma a bisa wannan abu da ya gabata. Musulmi za mu fahimta cewa duk yadda musiba ta yi tsanani ko ta girma akan wani mutum, duk yadda kunci ya yawaita, duk yadda ƙasa ta yi wa mutum tsukuku, duk da irin faɗin da take da shi, ya ji duniya wato ta zama masa wani kurkuku, to hakika akwai sauƙi, akwai buɗe, akwai alkhairai da zai iya biyowa baya. Mai kawo wannan sauƙi, mai kawo wannan buɗi shine Allah subhanahu wa ta'ala, shine mahaliccinmu, gatanmu, abun bautanmu, abun fatanmu. Ubangiji ta'ala ya ba mu labarin ƙissoshi na wasu daga cikin annabawansa da irin abun da suka haɗu da shi na musiba da jarrabawa. Amma kuma sai Allah ta'ala ya gaya mana cewa yayin da suka mai da al'amari zuwa gare shi, suka ƙasƙantar da kai zuwa gare shi, suka yi riƙo da sababi, sai kuma ya ba su mafita, sai ya tsamar da su, ya fitar da su daga wannan jarrabawa da suka tsinci kansu. Ya kai ɗan uwa mai saurare na, ya ke ‘yar uwa musulma, ashe baka karanta kissar annabin Allah Ayyub alaihi salam ba? Allah ya jarabce shi da rashin lafiya wadda ta ɗauki dogon lokaci. Rashin lafiya ta riƙa bayyana a jikinsa ɓangarora daban-daban sasannin jikinsa, cuta mai muni, cuta mai tsanani, rashin lafiya wadda duk wanda ya gani haƙiƙa dole ne ya tausaya. Kuma aka ɗauki dogon lokaci yana fama da wannan rashin lafiya har sai da ta kai ga mutane gaba ɗaya sun guje shi, tare da cewa a da yana musu alkhairi, Gashi annabin Allah, ga irin salahiyya da yake da ita, amma duk da haka mutane suka guje shi, suka bar shi. Abu ya ƙara yin tsanani, matansa su ma suka rinka zarewa ɗaya bayan ɗaya, suna tafiya suna barinsa, tare da cewa daula da shagali da watayawa da fantamawa da aka yi tare da su aka yi, amma da suka ga cewa an kai wani yanayi, su ma sai suka riƙa zarewa gaba ɗayansu, in ban da matarsa guda ɗaya, kamar yadda mu'arriku da suke ambatawa. Allah yana gaya mana cewa wa Ayyuba, da kuma kissar Annabi Ayyub, ko ka ba wa al'ummarka tarihin Annabi Ayyub, kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Idh nada rabbahu, yayin da ya kira ubangijinsa, ya roki Allah Maɗaukakin sarki, ya ce anni massani durru, ya Ubangiji, cuta, rashin lafiya ta same ni. Bai iya ma ya jingina wannan rashin lafiya zuwa ga Allah ba, saboda ladabi, saboda ƙasƙantar da kai ga Allah Maɗaukakin sarki, ya ce wa anta arhamur rahimin, ya Allah, kai ne mafi jin kan masu jin kai. Ya Ubangiji, babu wanda ya kai ka tausayi da jin kai. Allah ta'ala sai ya ce sai muka karɓa masa, shine fastajabna lahu fakashafna ma bihi min dur, muka yaye masa abin da yake tare da shi na cuta da rashin lafiya. Wa atainahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum. Dama lokacin da yake rashin lafiya din mun jarabce shi, ya rasa iyalinsa, ‘ya'yansa gaba ɗaya, wata musiba ta zo ta faɗa musu gaba ɗaya suka mutu. Matansa suka riƙa zarewa ɗaya bayan ɗaya, dukiyarsa ta ƙare. To shine Allah subhanahu wata'ala ya ce sai muka bashi wasu iyali ɗin, muka bashi wasu mata ɗin, muka bashi wata dukiyar wadda ta fi abin da ya rasa alkhairi. Rahmatan min indina, wannan jin kai ne da tausayi daga gare mu, wa zikira lil abidina, kuma wannan wa'azi ne, darasi ne, tunatarwa ce ga masu bautar Allah, su san cewa idan an jarabce su ga hanyar da za su bi su samu mafita. Ga annabin Allah Annabi Yusuf alaihi salam, an jefa shi a cikin rijiya tun yana ƙaramin yaro, bai kai shekarun balaga ba. Aka je aka ɗauko shi, aka tsamo shi daga cikin rijiya ɗin, aka tsinto shi, sannan aka je aka sayar da shi a bisa wasu ‘yan silalla ‘yan kaɗan. Sannan daga baya aka ƙaddara mashi ya tsinci kansa a gidan mulki, gidan minista. Ƙarshe kuma aka tuhumce shi ko aka tuhume shi da cewa ya nemi matar minista. Wannan yasa aka sanya Annabi Yusuf a cikin kurkuku. Don haka baƙin ciki bayan baƙin ciki, ƙunci bayan ƙunci, damuwa bayan damuwa. Amma da ya mai da al'amari ga Allah, ya yi haƙuri, ya yi riƙo da sababi, ya al'amarinsa ya kasance? Al'amarin ya kasance mai kyau. Allah ya gaya mana cewa wa kadhalika makkanna li Yusufa, kamar haka ne muka ba da dama ga Annabi Yusuf alaihi salam fil ardi, a ban ƙasa, ya kasance bayan kasancewar shi annabi, bayan kasancewarsa ɗan annabi, bayan kasancewarsa minista, ko bayan kasancewarsa mai ilimin fassarar mafarki, ga kyawun halitta, ga kaza, ga kaza, ga kaza, amma kuma sai muka bashi wata dama yana sarrafa abubuwa a ban ƙasa yadda yake so. Allah ya ce mukan shafi, mukan wato bayar da rahamarmu da jin kanmu ga wanda muka so daga cikin bayinmu. Hakika ba mu tozarta sakamakon wanda yake mai kyautata aiki. Mahaifinsa Annabi Yaqub alaihi salam ya samu jarrabawa mai girma saboda rasa ɗansa da ya yi, shi Annabi Yusuf ɗin. Kuma daga baya ya zo ya rasa ɗan uwan Annabi Yusuf alaihi salam, shine Bunyamin. Ƙunci bayan ƙunci, ya yi kuka, ya yi kuka, ya yi kuka har ya gaji. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce sai da ta kai ga wa tawalla anhum wa qala ya asafa ala Yusufa wa biyaddat aynahu min al-huzni fa huwa kadhib. Saboda tsananin kuka, tsananin damuwa, tsananin kunci da Annabi Yaqub yake ciki, har ta kai ga idanunsa sun makance, idanu sun tsiyaye kwata-kwata, baya magani. Amma bayan wasu lokuta, bayan wasu shekaru, sai Allah ta'ala ya karɓi addu'arsa, domin ya ce innama ashku bathi wa huzni ila Allah wa a'lamu min Allah ma la ta'lamun. Yace damuwata da bakin ciki da damuwa, ina kai kuka na zuwa ga Allah madaukakin sarki. Hakika ni na san abin da ba ku sani ba. Bayan wannan sai Allah ta'ala ya kaddara Ga 'ya'yan Annabi Yaqub alaihi salam sun dawo. Shine Allah yake cewa falamma an ja albashiru, bayan Annabi Yusuf ya bayyana masu da shi waye, cewa shine dan uwansu, shine wanda suka so su halakar, wanda suka nuna wa bakin ciki da hassada da kaza da kaza da kaza. To amma dai gashi Allah ya rayar da shi, kuma shi ya yafe masu abin da suka yi mashi. Sai ya ce to ga riga, a je a jefa ta akan fuskar mahaifinsa. Ana jefa wannan riga, mahaifinsa zai dawo yana gani gare-gare. Tun akan hanya kafin ɗan saƙo ya iso, Annabi Yaƙub yake cewa inni la ajidu riha Yusuf laula an tufannidun. Ni fa ƙamshin Annabi Yusuf, wato ƙamshin Yusufa nake ji. Saboda me? Su ba su san cewa Allah ya ba shi wani ilimi da wata ma'arifa a matsayinsa na annabi wanda su ba su da ita ba. Har suka ce wallahi tallahi tabta'u tadhkuru Yusufa hatta takuna haradan aw takuna min alhalikin. Suka ce kai baba, an samu matsala. Wato haka zaka ci gaba da dogewa kana ta ambatan Yusufa, kana damun kanka akan matsalarsa, har sai wani abu ya zo ya same ka ko kuma ma ka rasa rayuwarka. Wanda irin abu ne wannan? Sai ya ce ni na san abin da ba ku sani ba. Ƙarshe da aka zo da wannan riga aka jefa masa ita akan fuska, sai ga ganinsa ya dawo. Yake cewa alam aqul lakum inni a'lamu min Allahi ma la ta'lamuna. Ban gaya muku ni na san abin da ba ku sani ba daga Allah? Ilimi na da naku, ku game garin mutane, shi kuma annabi ya ce ai ba ɗaya ba ne. Ƙarshe suka nuna nadama, suka yi regretting, suka yi cizon yatsa, kuma suka nemi cewa ya nema masu gafarar Allah kuma ya gafarta musu, kuma haka aka yi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shi kansa duk da matsayinsa da darajarsa a wajen Allah, amma ya samu jarrabawa, ya shiga cikin kunci, ya shiga cikin damuwa, sai da ta kai ga mutanen garinsa, mutanen al'ummarsa, ƙabilarsa sun sanya masa karan tsana, tare da irin so da suka nuna mashi a baya, tare da sanin matsayinsa da darajarsa da suka yi a baya, amma suka sanyo shi gaba, sai da ta kai ga sun riƙa yi masa sharri, suna yi masa ƙazafi, suna cutar da shi, suna hantararsa, suna yaɗa maganganu marasa kyau a kansa, su ce ɗan sihiri ne, su ce boka ne, su ce mahaukaci ne. Wasu lokuta Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya zo yana sallah a ɗakin Ka'aba, sai a zo a sanya masa wato mahaifar raƙuma ko mahaifar dabba a saman kansa, a saman wuyansa, a sanya masa ƙazanta, a sanya mashi datti. Kai duk da wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da haƙuri har lokacin da Allah ya bashi dama ya hijira ya koma garin Madina. Can ma suka rinka bin sa. Domin yaƙin Badar mun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba da nufin yaƙi ya fita ba. Yaƙin Uhudu ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a fita ne saboda me? Saboda labarin da ya samu na abin da Qurayshawa suka shirya. Suka riƙa bin sama watsina kathira, wajajen yaƙoƙa daban-daban suna yaƙar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma da Allah ya tashi nuna ayarsa, Allah ya tashi nuna izzarsa da buwayarsa da mulkinsa, sai gashi an zo fatahu Makka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo garin Makka cikin izza, cikin ‘yanci, cikin cikakkiyar dama, har ta kai ga Ƙuraishawa suna gudu suna ɓoyewa. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya shiga wuri kaza fa huwa amin, wanda ya shiga wuri kaza fa huwa amin, wanda ya shiga wuri kaza amintacce ne, kar a kashe shi, kar a mishi kaza. Bayan an kama wasu daga cikinsu a matsayin bayi, ya ce da su idhabu fa antum tulaqa, ya ce ku tafi, gaba ɗaya na yafe muku, gaba ɗaya na baku freedom. A lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya so zai iya karkashe su, ba wani abu da zai faru, zai iya ribatance su a matsayin fursunonin yaƙi. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku tafi, na yafe maku. Mu kalli irin nasara da buɗi da aka samu bayan tsanani. Ya ku yan uwa masu imani, a bisa wannan abin da ake buƙata a wajen mumini, duk lokacin da wata musiba ta sanyo shi a gaba, wata jarrabawa ta zo ta tsaya masa a rayuwa, ya rasa yadda zai yi da ita, to abin da ake buƙata a wajensa abu na farko shine ya san cewa Allah Maɗaukakin sarki dama ya riga ya ƙaddara komai tun kafin ya samar da komai ɗin. Don haka, haka Allah ya ƙaddara maka, don haka wannan abin dama Allah ya ƙaddara sai ya faru da kai.
Sannan ya sani cewa Ubangiji Maɗaukakin Sarki da ya ƙaddara wa'innan abubuwa, to kuma mai iko ne akan ya kawo buɗi, ya kawo falala, ya kawo waraka, ya kawo dama, ya kawo replacement, madadi, iwad na abin da aka rasa. Musamman kuma idan mutum ya yi riƙo da sabubba kamar haka. Abu na farko, kyautata zato da yaƙini akan cewa Allah Maɗaukakin Sarki zai ba da mafita, zai kawo agaji, zai kawo ɗauki, zai kawo mafita daga ƙunci da damuwa da fitina da rashin lafiya da kowace irin jarrabawa da ake ciki. Allah Subhanahu wa ta'ala yana cewa, wane ne wanda yake amsa kiran wanda yake cikin tsananin wato buƙata, yake cikin tsananin fitina? Wane ne wanda yake amsa mashi idan ya kira? Sannan kuma waye wanda yake yaye rashin lafiya, yake yaye cuta, yake yaye wata damuwa da wani kunci da bawa ya samu kansa a ciki? Wane ne wanda yake sa ku ku zama halifofi a ban ƙasa? Shin akwai wani abun bauta tare da Allah Maɗaukakin Sarki? Amsa ita ce babu. Ƙalilan ma tadhakkaruna. Sai dai matsalar, kaɗan ne daga cikinku suke wa'aztuwa, kaɗan ne suke ɗaukar wa'azi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin alhadithul qudusi cewa Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce, "Ana inda zanni abdi bi, ni ina nan a inda bawa na yake zatona. In zanna khairan falahu, idan yayi mani kyakkyawan zato akan cewa duk abin da ya same shi zan yaye mashi, zan bashi mafita, zan kawo mashi ɗauki, zan bashi agaji da gudunmuwa, to wannan abin zai tabbata a gare shi. Wa in zanna sharran falahu, idan kuma ya riga ya yi losing hope, baya da wani strong hope akan cewa zai samu wato waraka, zai samu mafita daga halin da yake ciki, to sai in bar shi a bisa wannan zaton nashi." Al-Imam al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani a cikin Fathul Bari yake cewa ma'anar wannan magana shine, ai qadirun ala an a'mala bihi ma dhanna anni fa'ilun bi. Ni, ma'ana abin da Allah ke nufi, ni mai iko ne akan in aikata abin da yayi zato na a kansa. Ma'ana duk zaton da ka yi wa Allah cewa Allah zai iya yin kaza, to in dai kana da yaƙini da kyakkyawan zato, to Allah zai maka wannan abin. Amma idan kai ya kasance kana zaton cewa kai ina, wani sai ya ce ai shi in kaga baka gan shi a wuta ba, to hayaki ya rufe shi. To zaton da ya ma Allah kenan, dan haka me? Dan haka wutar zaya, saboda zaton shi kenan akan dangane da mahaliccinsa. Wani zai ce kai ai su da arziki sai dai a lahira. To haka zai dawwama, ba zai taɓa yin arziki ba. Wani zai ce a ce wani kaɗan rinka zuwa masallaci karatu, ya ce haba, wannan ai ɓata maka lokaci ne, mu da karatu kuma ai sai dai 'ya'yanmu. To haka zai mutu. Saboda me? Zaton da yayi wa Allah kenan. Sufyan Sauri, Allah ya masa rahama, yana cewa ku kyautata zato ga Allah Madaukakin Sarki. Yan uwa musulmi, wani mai hikima yana cewa idan ya kasance ba wanda zai yi fata na samun mafita da samun taimako da agaji da waraka daga Allah Maɗaukakin Sarki sai wanda yake mai tsantsar biyayya ga Allah 100%, to shi wanda yake mai laifi ina zai je ya faki? Yake cewa ba ni da wani ko bana da wani tsani da nike da shi zuwa gare ka ya kai mahalicci in ba fata ba da kuma kyakkyawan zato da nake yi maka, kuma na san cewa mafi kyawun afuwarka tana nan, kuma haƙiƙa ni musulmi ne, don haka ba zan yanke ƙauna ba. Abu na biyu, haƙuri. Dole ne mutum sai ya zama ya yi haƙuri a bisa jarrabawa da Allah ya mishi. Allah Subhanahu wata'ala ya ce duk wanda ya ji tsoron Allah ya yi haƙuri, to mu ba mu tozarta wato ayyuka na masu kyautata aiki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin alhadith al-qudusi yake cewa ku sani ko ka sani, yana cewa da Abdullahi dan Abbas, ka sani haƙiƙa nasara tana tare da haƙuri. Duk inda kaga an yi nasara, to sai da aka yi haƙuri. Idan ba a haƙura ba, to ba za a yi nasara ba. Abu na uku, tsoron Allah da yi mashi da'a. Allah Subhanahu wata'ala ya ce duk wanda ya ji tsoron Allah, to Allah zai sanya mashi mafita, sannan zai azurta shi ta inda bai taba tsammani ba. Abul Faraj Ibn al-Jauzi, Allah ta'ala ya masa rahama, yake cewa na shiga wani kunci, na shiga wani yanayi, wata damuwa ta zo ta zagaye ni, na rasa yadda zan yi da ita.
Na rinka tunani ba dare ba rana, ina neman menene mafita daga wannan matsala, daga wannan damuwa, amma abu ya ci tura. Ya ce ina nan sai wannan aya ta faɗo mana a cikin ƙwaƙwalwa ko a cikin zuciyata, inda Allah ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makharaja, duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai sa mashi mafita. Yace sai na gane ashe wannan shine best solution na matsalata. Yace sai na je na sake reforming, na sake gyara alaƙata da Ubangiji, na sake yin tajdidi na imani na da ayyukana. Yace ana nan ba zato ba tsammani, kafin ka ce kwabo, damuwa ta kama gabanta, matsala ta cika ma rigarta iska. Allah ta'ala ka yaye mana matsala. Wannan magana tana cikin Saidul Khatir. Abu na huɗu, yan uwa musulmi, shine addu'a. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Ubangijinku ya ce ku roƙe ni zan karɓa maku. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cikin hadisin da al-Imam Ibn Majah ya ruwaito daga Salman cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa haƙiƙa Allah mai jin kunya ne, mai karamci ne, yakan ji kunyar bawansa ya ɗaga hannunsa ya roƙe shi wani abu kuma ya maido da hannayen nan nasa haka nan empty, ma'ana ba tare da Allah ya amsa masa ba. Kenan abin da ake nufi da addu'a shine mutum ya lizinci addu'a ɗin, kuma ya sanya ake yin addu'a ɗin, wa'inna lokuta ya fi dacewa a karɓi addu'ar, wa'inna sabubba suke hana a amshi addu'ar, sannan kuma menene ladubban addu'a ɗin. Wannan sai ya taimaka mutum ya samu mafita daga kowace irin matsala. Wannan matsalar rashin lafiya ce, wannan matsalar rasa wani masoyi ne da ya yi, wannan matsalar rashi ne ya yi na wata dukiya ko wani matsayi ko wani kaza ko wani kazafi aka yi masa ko wani sharri aka yi masa ko wani kaza. Ma damar ya mai da al'amari ga Allah, ya yi riko da wa'innan sabubba, tabbas zai samu mafita. Tabbas duk abin da ke damunsa Allah zai kwaranye masa shi. Akwai misalai da yawa na magabata, abubuwa da yawa sun faru da su, kuma suka yi haƙuri, suka dage da addu'a, suka ji tsoron Allah, kuma Allah ya ba su mafita. Amma saboda lokaci ba za mu iya ambatawa ba. Wanda yake buƙatar ya ga irin wa'innan misalai masu ban mamaki, ya karanta littafin Al'araj fil Uruj na al-Imam Suyudi, ko ya karanta littafin Alfaraju Ba'da Shidda na al-Imam Tunnuhi. Zaka ga misalai da abubuwa da yawa. Wallahi zaka ga misalin da ba za ka taɓa tunanin wannan mutumin zai tsallake ba, amma saboda wata addu'a da ya karanta ko saboda wani wato ƙarfin imani da yaƙini da yake da shi ga Allah, sai ka ga ya tsallake. Idan ka karanta wa'innan littafai zaka sha mamaki. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mana sauƙi bayan tsanani. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki dukkanin al'ummar musulmi wanda yake da wata damuwa ta rashin lafiya ko ta baƙin ciki ko damuwa ko kaza ko kaza ko kaza, Allah ta'ala ya yaye masa. Ya Ubangiji, kai ne mahaliccinmu, kai ne abun bautanmu, kai ne fatanmu. Ya Ubangiji, a wurinka muke neman biyan buƙata. Allah ka biya mana bukatocinmu na alkhairi. Allah ka gafarta mana, Allah ka azurta mu da kyakkyawan ƙarshe. Allah ta'ala, wannan ƙasa ta mu Najeriya, ka ba mu shugabanni na ƙwarai. Allah ta'ala ka ba mu wanda za su ji kanmu. Ibadallah, inna Allah tabaraka wa ta'ala amarakum bi shay'in bada'a fihi bi nafsi wa thanna bil malaikati al musabbihati bi qudusi wa thallatha bi jinnihi wa insihi, fa qala azza min qa'ilin subhana inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الأربعة بكرهم وفاروقهم وذي النورين وأبي السبطين وعن سائر الصحابة وأنا معهم بكرمك وجودك يا أكرم الأكرمين يا أرحم الراحمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الرحمن.